Ina Sahihul Bukhari?
Ga Sahihul Bukhari.
Ɗauko mana shi. Malam Bashir kwamfuta, ga Sahihul Bukhari. Ya fito ƙarara. Wato wata magana ce mai ban mamaki.
To.
Ka san a cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim duk mun karanto zancen hadisin da yake cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya zama ƙarshen rayuwar shi ya zama ya ƙare da kalmar shahada, sai suka ce dan aljanna ne. To nan ba wai ƙarshen magana ba. Kawai abin da aka ce, duk wanda ya ce la ilaha illallah, in dai ka taɓa faɗin ta, to kai ka'ida dan aljanna ne, kuma ko ka yi zina ko ka sha giya ko duk wani laifi ko ka yi shi, in dai ka ce la ilaha, kuma cikin Sahihul Bukhari. Kalmar ƙaulu aka yi magana, ya zama ka faɗi wannan magana, in dai ka ce la ilaha illallah, to kai ka'ida dan aljanna ne, ga a Sahihul Bukhari. Saboda haka al'umma duniya ku saurara, ni ne Yahaya Masussuka, na ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi Hadisi kuma ga ya rubuce a Sahihul Bukhari, ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, ko ya yi zina ko ya sha giya ko miye, ya je aljanna.
sallallahu alaihi wasallam.
In ƙara ji wani ɗan hadisi ya ce ni dan wuta ne.
Ƙwarai ko.
Daga yau. Gani da yau na ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, kuma ga hadisi karare ce duk wanda ya ce la ilaha illallah ya faɗa, magana kawai akai, ba sai kai wani aiki ba. Gashi zan karanta. Alaramma, Sahihul Bukhari, sannan almujalladun rabi, mujalladi na 4, hadisi na 5827, wanda Abu Zarri ya ruwaito, ya ce ataitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Abu Zarri ya ce na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa alaihi saubun abyad, yana sanye da farar riga. Kaji sai an yi hikima fa cikin abun.
Ƙwarai ko.
Wai yana sanye da farin riga, wa huwa na'imun, yana bacci, na tadda shi. Da na tadda yana bacci, sai na bar wurin, summa ataituhu, sai na ƙara dawowa, wa qadista ya kaza, lokacin ya farka. Faƙala, sai shi annabi ya ce mani, ma min abdin, babu wani bawa a duniya, ƙala la ilaha illallahu, ya ce la ilaha illallah, summa mata ala zalik, kuma bai mutu, ya mutu akan haka, ya ce illa da khalal janna, face sai ya je aljanna. In dai ya ce la ilaha illallah, to ba yadda za a ce ya mutu bai je aljanna ba. Ta kaka sara kaka. To ka sa abin da Abu Zar ya ce? Abu Zar sai aka ce yayi tambaya, kala sai ya ce wa in zana wa in saraka, ko da mutumin nan yayi zina yayi sata. Qultu, sai shi annabi ya ce qultu, sai shine shi Abu Zar ne ya ce wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina yayi sata. Kala, sai manzo Allah ya ce i wa in zana wa in saraka, ko yayi zina yayi sata. Qultu, sai Abu Zar mamaki ya kama shi, ya ƙara cewa wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina yayi sata. Ƙala, sai aka ce wa manzo Allah ce wa in zana wa in saraka, sai da suka yi so uku. Ƙala, sai shi aka ce annabi ya ce wa in zana wa in saraka ala ragami an fi Abi Zarri, ya ce kai ko yayi zina ko ya sata, kuma kai Abu Zarri ko ba ka so wannan mutum sai ya je aljanna.
Raina ne mai ɓaci.
Eh. Kaga kamar shi Abu Zarri mamaki ne ya kama shi, shine zai manzo Allah ya ce mashi ko ba ka son hakan sai ya je aljanna. To da Allah ku duba arha irin ta aljanna. To yanzu maganar da nake ni hoya haya masa ka ina gaya muku, duk laihukan nan da ka ji an lissafa ba ɗaya wanda nake yi, amma gashi na yau kuma ga na ce la ilaha illallah, kana ce man dan wuta, to ka ta hadisi.
Gaskiya ne.
Ku riƙe daga yau, Duk wanda ya ƙara cewa ya haya masa saka, ko ya ce zindiki, ko ya ce kafiri, ko ya ce kaza, ya ta hadisi.
Haka yake.
Dan ga hadisi cikin Sahihul Bukhari, mujalladi na 4, hadisi na 5827, ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, inda ya ce la ilaha illallah, to aljanna kawai zai je. A jikin hadisi ma ba ƙarasa an ce Muhammadur Rasulullah ba. A'a, la ilaha illallah kawai hadisin ma ce. Kuma faɗi kawai aka ce, ba a ce sai ka yi wani aiki ba, faɗi kawai, in dai ka faɗi to ƙa'ida sai ka ji aljanna. Kaka sara kaka. To Allah